So kun gani kamar yadda na buɗe muku in FT9 Niger, FT Niger. To gashi na yadda yake trading up to 50 million. So gaskiya ba ƙaramin alheri ba ne. Kun gan shi, gashi nan, shi ne ake ce masa FT Niger. Ga challenge nasu nan, class challenge nasu, kun gane? Step 2 challenge, 10 profit target. Kun gane? Gashi nan, kun gane? Gashi nan 80% za a dinga baka a koda yaushe, bonus naka 10%. So challenge 1, time no limit, za ka je kai ta yin trading. Yawwa, haka ta trading naka, ba wani limit ɗin wannan. Free change account, shi ma ka so ka canja account. Misali, kun ga brokers ɗin suna nan kaman guda nawa? Kun ga brokers, ma'anan free to change nan shine brokers ɗin suna nan guda nawa? Ga IC Market, kun gane? Ga FXTM, ga Deriv, ga FC Market, ga FXTM. Kun gan su nan, broker ne dukansu, broker ne guda biyu. Kun gane? Duk wanda kake buƙata, in kana so ka hau kan Deriv ne, in ma baka so ka hau kan Deriv ne, zaka dawo kan wani broker. Shine aka ce maka change account is free, ba matsala, zaka iya canjawa. So gashi nan, yaushe ne za a dinga biyan ka? Wata-wata kake buƙata ne, ko kana bukatan monthly monthly? Sai ka zaɓa guda ɗaya. So ga daily draw na shi nan 5%, 5%. Account draw gaba ɗaya ka ƙona account ɗin shine 10% na kuɗin da aka nema. Minimum 10 days, minimum of 2 days per week. Kun gani? 60 days each pace, minimum of 2 days per week. Duk dai kun gane shi ko? So idan kuka danna select challenge ɗin nan, ba zai kai ku kan Deriv ba. So wannan za ku danna shi, gashi nan wannan. Ehen. So kun kalle shi, classes nan. So kun kalle, gashi nan ya kawo ku nan. So nawa kuke buƙata? Gashi nan guda uku ne account da suke da shi a yanzu. Akwai na $30,000, akwai na $50,000, $5,000, akwai na $3,000, akwai na, sorry, akwai $3,000, akwai $5,000, akwai na 25. So amma za ku biya, za ku kalli da ake biyan shi. Bari dan kai ku gaji a hankali. Ga IC Market nan, ga Deriv, ga Exness da na nuna muku nan, dukansu kun kalla broker ne. Choose your broker, ka zaɓa broker da kake so da ka yi challenge a kan shi. So gashi nan an tambaye ka kuɗin da za a dinga biyan ka, wata ne ko weekly? Sai ka danna in month kake so, sai ka danna month, sai ka danna nan. Idan kuma sati sati kake so, sai ka danna nan. Kun gane? So sai ka zo ka, in ka yadda za ka yi, to sai ka zo ka danna wannan. Kan gane? Da kuna danna wannan shikenan. To ka zaɓi broker. To ni yanzu da yake broker da nake aiki da shi, wanda kuka ga nake ta yi nan, shine Deriv, gashi nan. Kun gane? So a ga shikenan, na danna broker. Nawa ne kuɗin da nake buƙata? Misali ƙaramin kuɗi kaga shine $3,000. To $3,000 kaga shikenan. To sai a nuna maka inda zaka je ka biya. So kun ga inda za ku biya wannan processing to pay. Kun gane? Gashi nan Paystack, gashi nan PayPal ɗin nan, sannan kuma ga bank transfer. Wanne ne za ka yi guda ɗaya? In bank transfer ne, sai ka danna nan. Kana danna nan gurin ɗin, zai zo ya kawo maka. To gashi kuɗin Najeriya za ka je ka biya 3,000, sai a baka account. Za ka biya 30,000, sorry, 30,000 za ka biya, sai a baka account mai $3,000. Ina fatan kun fahimta. Ga account number nan, ga bank name nan, First Bank, ga email address nan, trader, ga shi nan ftniger.com. So in kuka gama biya, ga inda za ku ƙofa nambobi na kofe su nan. In kuka gama biya, sai ku screenshot, sai ku zo ku saka uploading ɗin shi a wannan gurin. Gashi nan, aka yi uploading nashi a nan, shikenan. So kana yin wannan, kana gamawa, za su baka account, za su maida maka, kai da ka inda account yake. So alhamdulillah, Allah sa kun gane, Allah sa kuma za ku to bari kuma da ku kan dashboard nawa za ku gani.
Da misali in ka gama yin nan, so za su kawo ka wannan gurin, za su baka ga platform ɗin, za su baka login passport, za su baka login details, sannan su baka password, sannan su kama server ɗin Deriv, sannan su kama season, wani irin season za su baka, sai site, sannan kuma ga investor password shi ma za su baka, za su nuna maka shi. So da Allah a hanzarta a yi ƙoƙari, duk wannan abun ne naka.